Muhawara ce aka daɗe ana yi ta tsakanin mata da maza, waye ya fi saurin mantuwa? To amma menene haƙiƙanin gaskiya? Muhammad Abdullahi, wanda magidanci ne, ya ce a fahimtarsa idan ana batun saurayi da budurwa kafin aure, mata sun fi saurin mantuwa, yayin da maza suka fi riƙe abu a zuciya. Amma bayan aure, a cewarsa, al'amari kan sauya, inda mazan ke zama masu saurin mantuwa, mata kuma su fi riƙewa. Sai dai binciken kimiyya da masana ilimin ƙwaƙwalwa suka wallafa a PubMed ya nuna cewa ba mata ne ko maza suka fi mantuwa gaba ɗaya ba, abin da ke akwai shine bambanci a irin abubuwan da kowane ɓangare ya fi iya tunawa da su. Mata sun fi iya tuna magana da abubuwan da ke taɓa zuciya kamar lokacin farin ciki da akasin haka, yayin da maza suka fi iya tuna wurare da abubuwan da suka gani. Amma a cewar masanin al'adu Farfesa Abdulrahman Ado, wannan bambanci na mantuwa hikima ce ta halitta. Ya ce Allah ya halicci mata da wannan ɗabi'a ne domin sauƙaƙa musu rayuwa, musamman wajen mantawa da tsananin wahalhalu kamar na haihuwa, wanda ke ba su damar ci gaba da rayuwa da kula da iyali. Mecece mahangarku kan wannan muhawara? Ku aje mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.